Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin Tsiya, kashi na huɗu, na marubuciya Fadila Wan, wanda ni Abba Effects nake kawo muku. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, kada dai ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Bayan kwana 2. Papa da Mami ne a ƙayataccen dining room na gidan suna dinner. Hanifa ce ta shigo dining room ɗin sanye cikin wando jogger na mata da 'yar ƙaramar T-shirt, kanta babu hula. Don haka ta dunƙule gashin kanta a tsakiyar kai. Ƙafafuwanta sanye cikin slippers, ta yi kyau sosai, sai zuba ƙamshi take yi. "Baby, yau kin yi latti." Tana murmushi ta ƙarasa kujerar da take kusa da shi, wanda take fuskantar ta Mami ta zauna, yayin da take faɗin, "Wallahi Papa, wankan ne ya min wahalar yi yau." "Lazy girl," ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi yayin da na ga ta danna wata na'ura a kan tebul ɗin wanda nake kyauta zaton ƙararrawa ce. Ai kuwa nan da nan na ga wata mai aiki ta shigo. Har ƙasa ta rusuna ta gaida Hanifa a wulaƙance ta ce, "Serve me." Da sauri mai aikin ta shiga zuba mata kalolin abincin da ta san tana so. Allah dai ya taimake ta har ta gama zubawa ba ta yi laifi ba. "Ki je ki gyara min ɗakina yanzu," ta faɗa, ta ce, "To aunty." Mai aikin ta faɗa yayin da ta wuce sashen Hanifa. Mami dai tana mamakin halin banza irin na Hanifa. Yarinya ƙatuwa da ita, ko girki ba ta iya ba, balle gyaran gida, komai sai dai a yi mata. Tana mamaki idan ta yi aure ya za ta yi zaman a gidan miji, da kanta kuma ba ta ba kanta amsa. Ai da yake namiji mai irin halinta za ta aura, don haka ba za a bar ta ta yi rayuwar girki ba. Mun yi waya da Hafiz ɗazu, ya ce min yana nan dawowa sati mai zuwa. Papa ya tambayi Mami. Mami ta ce, "Eh wallahi haka ya ce." Masu karatu, kar ku manta yaron Mami mai suna Hafiz ya yi karatun digiri ɗin shi a Harvard University a ƙasar America, inda ya karanci economics. Bayan ya dawo ya yi NYSC ɗin shi ne kuma ya koma domin ya yi MBA. Yanzu dai ya gama, shi ne zai dawo gida. Kun ji inda zancen yake. Papa ya ce, "To madalla, Allah ya dawo da shi lafiya." Hanifa dai tana sauraron sa amma fa bata ce komai ba. Ita dama idan har ta ji Papa yana hira da Mami ba ta sa baki. Abincin ma ɗan kaɗan ta ci, ta ture plate ɗin yayin da ta ɗauki ruwa ta sha. Papa ya ce, "Baby, har kin ƙoshi?" Ta ce, "Eh Papa, abincin bai yi daɗi ba." Mami wacce take kallon ta sosai ta cika da mamaki. Ya za Hanifa ta ce abincin nan bai yi daɗi ba bayan ita da kanta ta kula da masu aikin wurin dafa shi, kusan ma ita ta dafa shi. Kuma ita fa cikakkiyar ƙwararriyar mai girki ce, ta ya za ta faɗa haka? Ita me ya hana ta shiga ta dafa mai daɗin? Haba baby, wannan abinci ne bai yi daɗi ba? Gaskiya akwai abin tambaya a nan. Domin abincin nan yana da daɗi. Turo baki tai ta ce, "Papa, ni gaskiya ba wani daɗi ya ba. To yanzu ya za a yi? Ko za a ƙara dafa miki wani ne? Kin san ba na so kina bacci ba ki ci abinci ba." Ta ce, "No Papa, ƙyale ni kawai, I'm okay." Har ta miƙe tsaye sai kuma ta koma ta zauna ta ce, "Yauwa Papa, dama ina so in faɗa maka ina buƙatar kuɗi. Zan je Dubai da Paris shopping. Ina buƙatar sababbin kaya kafin na fara aiki a kamfani." Ya ce, "Babu matsala baby, za ki iya zuwa ofis ki samu Sadiq." Cikin wani irin yanayi ta ce, "What? Me?" Ta faɗa tun kafin Papa ya ƙarasa maganar shi. Ya ce, "Eh baby, Sadiq shi ne finance manager, shi yake kula da harkar kuɗi. Duk wasu kuɗi da suke fita daga kamfani ɗin dole sai ya sa hannu saboda gaba ɗaya account ɗin yana wajen shi. Shiru Hanifa tai tana mamaki, to wai ya aka yi Papa ya sakar ma gayen nan komai na kamfanin shi, yanzu hatta kuɗi shi ne zai bata saboda me? To Papa, kai ba za ka iya bani ba dole sai shi?
Ina tunanin fa daga ina nufin daga personal account ɗinka. Papa ya ce, "Saurare ni ki ji, kamar yadda na faɗa miki abubuwa sun canja, duk wani abun da zan kashe ko kuma zan yi amfani da shi ta wajen Sadiq suke fitowa, shi ne yake kula da komai. Don haka gobe sai ki shirya ki je ki karɓa saboda zai je Abuja da yamma kuma kwana 2 zai yi." Hanifa dai bata ƙara faɗin komai ba ta miƙe tsaye ta ce, "Good night." Girgiza kai Papa yayi ya ce, "Good night, my dear." Bayan ta tafi ne ya kalli Mami ya ce, "Ni na rasa dalilin da ya sanya baby ba ta son Sadiq. Inda za ta kwantar da hankalinta ta fahimce shi, mutum ne mai kirki." Mami ta ɗan murmushi ta ce, "Ai kuwa dai yaron yana da sauƙin kai sosai, idan sun fara aiki tare ƙila ta gane." Ya ce, "Ina fatan haka," Papa ya faɗa yayin da na yi mamakin kalaman nashi. Washe gari, wajajen ƙarfe 10:30 na safe yana zaune a ƙayataccen ofis ɗin shi yana aiki da MacBook ɗin shi. Hanifa ce ta shigo ofis ɗin babu sallama balle ta ƙwanƙwasa ƙofa. Gani na yi ta daskare a tsaye yayin da ta lumshe idanunta tare da jan numfashi. Tunda take ba ta taɓa ganin ofis mai kyan tsarin wannan ba, ga wani asirtaccen ƙamshi da ya gauraye a sanyin AC ya bayar da wani yanayi mai daɗin gaske. Abin mamakin shi ne ofis ɗin Sadiq ya fi kowane ofis a kamfanin kyau, kai hatta ofis ɗin Papa bai kai nashi kyau ba, sai dai kawai ya fi na Sadiq ɗin girma. Saboda shi Papa dattijo ne shi kuma wannan kyakkyawa. Gaba ɗaya idan ka shiga ofis ɗin Sadiq iskar ciki ma kaɗai ta daban ce, yanayin tsarin ofis ɗin na daban ne. Haka wani asirtaccen ƙamshi da yake tashi kaɗai ya isa ya hana ka son barin ofis ɗin idan ka shiga. Ga shi ko'ina abin dai abin ban mamaki. Cikin 'yan sakanni Hanifa ta gama ƙarewa ofis ɗin kallo kaf yayin da ta ƙara cika da mamaki. Ta yaya haka zai faru? Ta yaya haka Papa zai ɗauki ofis irin wannan ya ba Sadiq? Ta ƙudurta a ranta dole ne idan ta fara aiki a kamfanin ya bar mata ofis ɗin nan ya koma wani, don kuwa matsayinta na 'yar mai kamfani ita ya dace ta zauna a ciki ba shi ba. Sakatare ɗin shi ce ta shigo hankali a tashe ta ratsa ta gefen Hanifa ta ƙarasa wajen shi tana faɗin, "Sorry sir. Akwai abin da zan sanar ma. Sorry sir, Na yi ƙoƙarin na dakatar da ita na sanar ma kafin ta shigo amma hakan bai yiwu ba." Sadiq ya ba wa sakatariyar ɗin shi mai suna Suzan warning akan duk wanda ya zo ta sanar da shi a duk lokacin da wani ya zo ganin shi. Baya son mutane suna shigowa ofis ɗin shi kai tsaye ba tare da an sanar mishi ba. Kuma hakan yake a kowane ofis. Sadiq wanda sai a wannan lokacin ya ɗago kanshi ne ya kula da Hanifa tsaye a bakin ƙofa. Har ga Allah banda Suzan ma ba zai san ta shigo ba. Babu shakka abin da yake yi ya ɗauke mishi hankali sosai. Ya ce, "Normal Suzan, ba komai, za ki iya fita." Suzan ta wuce ta fita abinta yayin da Hanifa take jefa mata harara. Gani ne ta dawo da kallonta kan shi kamar yadda ko da yaushe, kyan nan nashi sai da ya taɓa zuciyarta. Yau ma sanye yake cikin kaya, yadi ne navy blue da ya bala'in kyau, ya yi kyau kuwa sosai. Maimakon Sadiq ya kula da zuwan Hanifa da tsayuwarta sai gani na ya koma kan aikin da yake yi a MacBook ɗin shi. Hanifa wacce take kallon shi sosai ta cika da mamaki sosai ranta ya ɓaci. Ya zai wulaƙanta ta haka? A ce ta shigo ofis ɗin shi amma don wulaƙanci ya kasa ma kula ta kamar ma bata shigo ba. Lallai ma gayen nan sai ya gane cewar babu mai taka ta ya zauna lafiya. Ka nuna min ɗa'a mana, ka girmama ni. In case ka manta, sunana Hanifa Aliyu Bugaje, ‘yar Alhaji Aliyu Bugaje, mai wannan kamfanin. Hakan bai yi ma ba? Ƙarasowa ta yi cikin takunta na isa ta ci gaba da faɗin.
A ƙarshe da na duba kamfanin nan na mahaifina ne ko kuma kai ma'aikaci ne a wannan kamfanin. Don haka ko kana so ko ba ka so dole ka girmama ni idan ba ka sani ba. Ina da damar da zan iya sawa Papa ya kore ka daga kamfanin nan, don haka ka kiyaye ni. Sadiq wanda yake sauraron ta da ya har a wannan lokacin bai ce komai ba. Kamar ma hankalin shi baya tare da ita a zahiri, amma kuma ba haka ba ne. Duk wata kalma da take furtawa yana ji. Gani na yi tana kaiwa da komowa ofis ɗin tana bin ko'ina da kallo. Murmushin takaici ta yi ta ce, na ma kasa yadda Fafa ya ɗauki wannan ofis ɗin ya bata. Kai da kake ma'aikaci kawai, albishirinka duk wannan zai canja musamman idan na fara aiki a kamfanin nan. Kuma ka kusan barin wannan ofis ɗin ka koma wani, don haka wallahi dole na sa a kore ka ma gaba ɗaya. Sannan kuma dole in na tashi korarka sakatariyar nan ma ta bi ka don ba ta da kunya. Dawowa ta yi gaban executive table ɗin shi ta ce, Papa ya ce in zo in karɓi kuɗi a wajenka, to ka bani. Wannan shi ne karo na farko tunda ta fara magana Sadiq ya ɗago kai ya kalle ta a taƙaice ya ce, ki je ki rubuta request sannan ki bawa Susan sakatariyata. Daga nan ya mai da kallon shi kan MacBook ɗin shi. Me? Rubuta request? Ta fashe da dariya sannan ta ce, a matsayinka nawa lallai ma wuyanka ya yi kauri. Ta duƙo tare da dafa tebul ɗin ta ce, to bari in faɗa maka, wallahi baka isa ba, baka isa ka sa in yi abin da ban yi niyya ba, don haka zan je na yi reporting ɗinka a wajen Papa. Ka san kuma abin da zai biyo baya. Daga nan ta ja wani mugun tsaki ta juya ta fita abinta. Hanifa ce zaune a ofis ɗin Papa tana cika tana batsewa, tuni ta sanar da shi kalar wulaƙancin da Sadiq ya mata da kuma request da ya ce ta rubuta kafin ta amshi kuɗi don kawai za ta karɓa. Don wulaƙanci Papa, saboda zan karɓi kuɗi a wajen shi, shi ne zai ce sai na rubuta request ni da kuɗin mahaifina, kuɗin shi ne, ni kam ba zan rubuta wani request ba kuma ka sa shi ya bani kuɗina tunda dai ba na baban shi ba ne. Papa wanda ya sauke ajiyar zuciya ne ya ce, ki kwantar da hankalinki baby, ki yi abin da ya ce. Wannan sabuwar doka ce na kamfanin nan. A matsayinki na accountant, ina kika taɓa jin an fitar da kuɗi haka ba tare da an rubuta ba? Kin fi kowa sanin abin da ake kira statement of account ko? A ƙarshen watan nan dole za a yi review. Ta yaya kike so a yi presenting abubuwan da aka kashe babu kuɗin da aka baki? Ki daina wannan shirmen naki kin sani. Sannan kuma sakatariyar shi ba zan iya korarta ba. Sakatariyar Sadiq ce, idan ba shi ya ce ba ya son aiki da ita ba, ba ni da daman nan. Kuma ita ma wannan yana ɗaya daga cikin dokoki na kamfanin nan. Hanifa ta yi ji ta yi kamar ta mutu ganin yadda Fafa yake kwafsa mata. Yanzu kenan dole sai ta rubuta request ɗin tunda take a rayuwarta ba ta taɓa samun wanda ya takura ma rayuwarta cikin ƙanƙanin lokaci ba irin Sadiq. Abin mamaki ma haɗuwarsu babu yawa amma kuma ko da yaushe yana cutar da ita. Ta yi alƙawarin sai ta wulaƙanta shi wulaƙancin da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Fafa ne ya turo mata takarda A4 da biro ya ce maza ki rubuta. Zuciyarta tana ƙuna ta rubuta request ɗin. Bayan ta gama ne Fafa ya ce, nawa ne kika yi requesting? Ta ce miliyan 5 Papa, ta faɗa kai tsaye. Girgiza kai ya ce to shi kenan, bari in kira sakatariyarsa ta kai miki ofis ɗin shi. Ai kuwa hakan ya yi sakataren Papa mai suna Tina ta kai request ɗin Hanifa wajen Susan wanda ta shiga mishi da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa aka dawo da mata da approval. Hanifa wacce ta karɓi approval ɗin daga hannun Tina gani na yi ta kalli takardar yayin da ta zaro idanuwa. Miliyan 2 aka yarje min na karɓa?
Abin da ta ga ya rubuta kenan cikin rubutun shi mai bala'in kyau, sannan ya yi short note zuwa ɗaya daga cikin accountant ɗin kamfanin akan su bata su tura mata kuɗin. Wane irin shirmen banza ne wannan? Ta faɗa tare da buga takardar a kan tebul ɗin Papa. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, "Me kuma Fifi? Me kuma baby?" Papa wanda yake duba wasu files ya faɗa. "Gaskiya Papa na gaji, wallahi ba zan iya ba, kawai ka zaɓa ko ni ko Sadiq. Ya za a yi don wulaƙanci ni da kuɗin mahaifina a nuna min gadara? Me zan yi da miliyan 2, Papa? Ni da na ce ina son miliyan 5, a kan wane dalili za a yi min approving miliyan 2? Ni gaskiya ban yarda ba." Shi kam Papa dama dai ya sani cewar Sadiq ba zai taɓa approving miliyan 5 ba. "Baby, ki yi haƙuri ki manage da miliyan 2. Kin san ana fuskantar wasu matsaloli a cikin kamfanin nan, kuma tuntuni an riga da an yi budget na wannan watan, shi ya sa ya yi hakan. Amma na miki alƙawari wata mai zuwa zan sa ya miki approving duka kuɗin da kika buƙata, sai ki je ki ƙarasa shopping ɗin, kin ji?" Hanifa dai banda don Papa da ya lallaɓa ta ba za ta taɓa amincewa ba, tabbas Papa shi ne rauninta. Hawaye na bin fuskarta ta ce, "Shi kenan Papa, wallahi idan ba da ban kai ba." Katse ta ya ce, "Shi kenan baby, ki je yanzu ki shirya, kin dai san appointment letter ɗinki za ki fara aiki sati mai zuwa ko?" Ta ce, "Eh Papa, na sani, yanzu zan je in yi booking jirgi zuwa gobe. Zan je, ina tunanin Dubai kawai zan je na yi kwana 2 tunda ban samu kuɗin da nake so ba." Ta faɗa cike da jin wani iri a zuciyarta, wanda Papa ya kula da hakan amma ya basar. Kawai ce mata ya, "Okay baby, Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya." Ta ce, "Amin." To fa lallai za a yi ta da Sadiq, yarinya da kamfanin babanta ka hana ta abin da take so. Ga shi dai abin da yake yi ɗin kuma yana yi ne a bisa ƙa'idoji na kamfani wanda hatta Papa baya iya ƙalubalantar hakan.